إذا كنت في نعمة فارعاها.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna jaddada godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya halarci saduwanmu daga wannan farfajiya mai albarka ta masallacin a babban masallacin Zongo. A yau muna kwana 10 a cikin watan Shawwal, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 30 a cikin watan 4, shekara 2023. Kamar yadda aka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai hakkoki da musulmi suna bin junansu. A cikin waɗannan hakkokin manzon Allah ya kawo, duk lokacin da mutum ya nemi nasiha a wurinka, ko da kalma ɗaya biyu ne, abin da ka sani ya kamata ka fadakar da shi. Amma ni ba ban zo saboda in yi wa'azi ba, na zo in saurari wa'azi ne, shi ne gayyatar da aka bani. Amma duk da haka, idan ya zamana ‘yan uwa sun nema mu faɗi kalma ɗaya biyu da filan za mu amfana, wannan ya zama hatiman dole ne mu kawo kalmomi ɗaya da Allah zai amfane mu a nan duniya, zai amfane mu kuma ran tashin alkiyama. Yayan uwa, abin da yana so in dan tunatar da mu a wannan jalsa mai albarka shine batun abin da ya shafi karatu da kuma karantarwa. Wannan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, al'umma ne da take da ɗaukaka da daraja. Abin da ya ba ta ɗaukaka da daraja kuma shine karatu da karantarwa. Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna, kamar yadda kuke koyo, haka kuma yadda kuke karantarwa. Wannan al'umma, abin da ya sa ta dara wa sauran al'ummu shine wannan aiki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye ta a kai. Sauran al'ummu da suka gabata, in ka samu wani da yake siyawa a gaban mutane ke ce musu kala Allah kala rasuluhu, ko ya ce Allah ya ce, face sai ka same shi ko dai manzon da aka ba shi littafi ko annabin da aka tura shi a ƙarƙashin wani manzo da yake da littafi. Amma wannan al'ummar, tunda al'umma ne da take da albarka, sai ya zama ayyuka da sauran manzanni da annabawansu suka yi, wannan al'umma sai suka ɗauka suna irin wannan aikin. Shi yasa suka fi kowane irin al'umma ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da karatu ne ya zama manzo. Duk ɗaukaka da manzo ya samu, Annabi Muhammad, abin da ya ba shi wannan ɗaukakar shi ne ɗaukakar karatu da karantarwa. Farkon abin da aka faɗa masa lokacin da aka kawo mishi annabta shi ne ake masa kawai kai karatu. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, ikra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wannan shine farkon abin da aka faɗa wa manzon sallallahu alaihi wa sallam, saboda a sa shi wani muhimma na ya san abin da yake faɗa wa mutane. Yayan uwa, ibadu suna da yawa waɗanda maluma suke ta maganganu a kan abin da ya shafi bautar Allah Subhanahu wa ta'ala, haka kuma neman ilimi.
Yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da malama suke tunatar da mu. Amma yawancin mu muna da ganda, duk abin da malama suke mana nasiha babu wuyan a ɗauka a yi aiki da shi. Amma idan aka zo kan abin da ya shafi karatu da karantarwa, za ka ga ɗaukan shi yana da wahala sosai.
A can.
Ɗaukan shi sai ka ga yana da wahala. Karatu da karantarwa yawanci yana ba da wahala. ‘Ya'yan uwa, ‘yan uwana na addinin Musulunci, musamman ɗaliban ilimi daga cikinsu, wallahi duk wanda ya raya cewa zai yi wannan addini ba tare da karatu ba, kamar tamkar ya yaudari kansa ne. Bayan da za a yi kai addini karɓaɓɓe a wurin Allah, sai ka karanta addini ka sani. Shi ne abin da aka koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karantar da sahaba, sahaba suka karantar da tabi'un, tabi'un suka karantar da attabi'un tabi'in, har zuwa abin ya gangaro zuwa wannan lokacin inda babu karatu, babu karantarwa, da addinin bai wanzu zuwa yanzu ba. Saboda haka ya uwa, ya matasa, babu abin da ya kamata ku shagaltar da kanku kamar ku yi karatun addinin Musulunci. A nan ne ake samun ɗaukakar duniya da lahira. Na ɗaukakar duniya da lahira akan same shi ne cikin karatun addinin Musulunci. Za a wazzana mutum, darajar mutum, a san wani irin kima yake da shi. Kiman kai shi ne kiman mai ka karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin Suratul Fatir: innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
الله أكبر.
Allah ya kawo ya yabi wasu mutane, ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamu salata, mutanen da suna karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqamu salata, suna sayar da sallan farilla kuma suna sayar da nawafil da rawatib, wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ba da infaki abin da muka arzuta su, suna ba da zakkan farilla kuma suna ba da sadaka ta tatawwu'i, sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura. Allah yake liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Abin da yasa suke wannan saboda su samu cikakken sakamako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, lada suke samaki a wurin Allah. Shi yasa dare da rana suna karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suna aiki da littafin, suna sallah, suna ba da sadaka, bi ma'ana suna sallah da ba da zakka. Yarjuna tijaratan lan tabura liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah yake wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa al-haqq. Ya Muhammad, abinda muka maka wahayi na littafin Alqur'ani shine gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma yana gaskata abin da ya gabace ta.
Wutan ya mutu.
Littattafan da suka gabaci Alqur'ani, Qur'ani yana gaskata su. Babu tadarub ko tanaqud tsakanin littafin Alqur'ani da Attaura ko Al-Injil ko Zabura ko Suhuf Ibrahim. Abin da yake tsakanin su shine tanasukh wa tatabuq, babu tanaqud tsakanin su. Musaddiqan lima bayna yadayhi innahu bi ibadihi khabirun basir. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina. Allah yake wadanda suna waɗannan ƙoƙari Dare da rana suna karatun Alkur'ani, suna sallah, suna ba da sadaka. A cikinsu ne Allah yake sai muka zaɓi wasu, muka ba su gadon littafin Alkur'ani. Littafin Alkur'ani Allah gadarwa yake wa bawa. Bayan da za ka yi hankali ka bai isa ya karanta Alkur'ani. Kai ma ka san lokacin da kuke karatu akwai mutane da yawa da sun fi ka hankali, amma ba su haddace Alkur'ani ba, saboda Allah bai sa su wannan alheri ba, Allah bai so su da wannan alheri ba. Amma Allah ya zaɓe ka a matsayin zabi, Allah ya baka wannan amana. ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من عبادنا. Allah sai yake wai cikin waɗannan mutane da aka ba su gadon Alƙur'ani, faminhum zalimun li nafsihi, akwai wanda zai yana zaluntar kai, akwai azzalimi ne yana zaluntar kai, kilan mashayin giya ne, kilan mazinaci ne, kilan wasu abubuwa ne da yake zaluntar kai, zalimun li nafsihi, wal iyazu billah. Faminhum muqtasidun, a cikin su Allah yake akwai tsakatsaki wanda yake baya aikata fasha, babu wani abu da aka san shi na mugunta, amma dai bai da ƙoƙarin kiyamun laili ko ƙoƙarin wani abu ne aikin alheri, amma dai yana sauke farillu, shi da muqtasid a cikin su. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, akwai waɗanda suna musabaka cikin aikin alheri, suna musara'a dare da rana, ga kiyamun laili, ga tilawa, ga sadaka, ga kyautatawa iyaye, ga tarbiyyar iyali, duk abin da ka same su za ka same su sassa. Waɗannan mutane Allah subhanahu wataala ya ajiye su a zango guda uku. Sai yake wai jannatu adni yadkhulunaha, jannatu adni yadkhulunaha, az-zalimu li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati bi idnillah, gaba ɗayan su Allah yake wai jannatu adni yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min zahab. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah wai yake a cikin Alqur'ani babu ayatu raja'i kamar wannan aya. A ce mutum ya zalunci kanshi, amma a ce kuma wai jannatu adni yadkhulunaha. To saboda wannan abin da yake nuna maka shi ne darajar karatu da ilimi yake nuna maka a nan. Saboda wannan, yayan uwana, abin da yana so in jawo hankalin mu shi ne, a matsayinka na matashi, wani ilimi za ka yi wa kanka wanda kilan in Allah ya so ka da alheri za ka ɗan samu wani abu na ilimi wanda yake gadon annabci ne, wanda mutum iya samu wannan, babu wani abu da za ka samu a duniya da za a ce ka samu alheri bayan annabci kamar ka samu ilimin addinin Musulunci, ilimin Qur'ani da kuma ilimin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu wanda ya fi wannan alal itlaqi, saboda inna Allah yu'ti dunya liman yuridu wa liman la yurid, aw liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, wa la yu'ti ilma wa la yu'ti ilma illa liman yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba da duniya ga wanda ya so da kuma wanda baya so. Mi'iyar na jin daɗi ko gina gida ko siyan mota ko ka samu dukiya ba shi ne abin da za ka bambanta mutum Allah na son shi ko baya son shi ba. Saboda cikin annabawa akwai wanda suka tara tarin dukiya, akwai kuma talakawa cikinsu. Cikin salihai akwai talakawa, akwai mawadata. Abin da za ka bambanta tsakanin mutum, shin akwai alamun Allah subhanahu wa ta'ala na son shi ko kuma a'a baya son shi? Abin da za ka samu wannan bambanci shine in Allah ya ba shi ilimin addinin Musulunci, in Allah ya sa mishi ƙaunar addini a cikin zuciyar shi. Wala yuti dina illa liman yuhibbu. Allah baya ba da addini sai ga wanda Allah ke son shi. Duk wanda kaga Allah ya zaɓe shi, ya ba shi wannan ilmi, kuma ya ba shi gamdakatar siyawa a kan sunan manzon sallallahu alaihi wasallam, to akwai alamun Allah na son shi mabda'iyya. Wannan shine soyayyen alamun soyayyen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya dan uwa, ka sani, duk wanda ya ɗara ka da sanin aya ɗaya a cikin Alkur'ani, sanin hadisin ɗaya cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi ka soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Darajarka da darajar shi ba ɗaya ba ne tsakaninka idan aka gwara kai da shi. Saboda wannan, yayan uwana, Ina jawo hankali matasanmu, waɗannan yunkuri da ake yi na shirya wazuzzuka, alhamdulillah, abu ne yake fito da Umar Sharai. Allah ya saka wa masu shirya waɗannan wazuzzuka da alheri. Ba abin da ake buƙata kamar a shirya wazuzzuka, mutanen anguwa a faɗakar da su, a fitar da su cikin gidajensu, a kai su masallaci, a karantar da su. Ba abin da ya fi wannan. Waɗannan yunkurin matasa, Allah saka muku da alheri. Amma kada ku manta kawunanku, kada ku manta kawunanku. Shirya wazuzzuka ya kamata kuna yi, yana da kyau, ku kuma ku tsunduma cikin neman ilimin addinin Musulunci. Saboda gobe ko jibi irin wannan mimbarin ba lalle ne kullum ku gayyaci maluman da suke hawa mimbari a yanzu suna wa'azi, nan zuwa shekaru masu zuwa har yanzu su ne suke yi. Akwai mutuwa, akwai rayuwa, akwai gajiya, akwai kaura, akwai abubuwa da dama. Gobe ku muke fata ku tsaya a nan ku faɗakar da al'umma. Saboda wannan kuma ba yadda za a yi ku yi wannan ba tare da kun yi karatu addinin Musulunci. Shawarwari da zan ba wa 'yan uwana samari matasa, ku dage wurin karatun addinin Musulunci. Ku ɗauki littattafanku a cikin gidajenku, ku yi wa kanku barami. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ku da maluma. Akwai maluma kowane anguwa, akwai maluma kowane hitta, akwai maluma kowane gari. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ku da wannan. Ku ribanci wannan albarka da kuka samu. Shin ka san zamanin da ya gabata in mutane sun fara karatu za su iya tafiya nan zuwa Dabangu ko Mangu ko Sankansi ko Burkina, ko su tsallake Mali, ko su je nan zuwa Ghana kafin su samu hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya su dawo gidansu? Kana da wannan labari? Yanzu amma idan ka tashi, ga gidanka ga gidan malami, amma a matsayinka na ɗalibin ilimi, yau rabuwarka da zauna zama a majalisin karatu a karantar da kai ya kai watanni. Kilan majalisi da kake zuwa, wata rana ka halitta, wata rana kuma baka nan ai majalisi. Magabatanmu waɗanda suka gabata, wani yana cewa wai lazamtu fulanan, na lazimci wani malami kaza, wai tsakanina da malamin na yi shekara 40 bai taɓa yin majalisi ba na nan a wurin ba. Shekara 40 na lazimci fulan wane. Ya yi shekara 40 babu majalisi da ya zauna ya karanta ba na nan a wurin. Haka maluma suka lazanci malumansu kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga kyakkyawan niyya a cikin zuciyarsu, ya ɗauki wani abu na ilmi, kason annabta ya ba su. Wallahi kar ka yi iddi'a abin da ka karanta a cikin littafi, ka san hadisi kaza, aya kaza, ka san fassarar shi, ba wannan shi ilimin kenan ba. Ilimin Allah ne ke bayarwa. Wannan ilmin mauhiba cikin shurut ta'allumul ilmi, maluma sai sun kawo ilmin mauhiba. Dole ka karanta Qur'ani, ka karanta ilmin lugha, ka karanta hadisi, ka karanta usulul fiqh, ka karanta balaga, ka karanta qawaid fiqhiyya, ka karanta sarf, adab, duk ka karanta shi. Amma sai ka samu ilmul mauhiba kafin ka samu tamkini. Allah subhanahu wataala ya nawwara zuciyarka, ya zama akwai alamun fahimta tattare da kai. Wannan kuma sai ka nuna wa Allah kyakkyawan niyya da kuma ijtihadi kafin Allah subhanahu wataala ya baka wannan. Allah ke cewa, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Waɗanda suka yi nuna ƙoƙarinsu a cikin tafarkin addininmu, Allah subhanahu wataala yake za mu shirya da su hanyar mu wanda yake madaidaici. Shine wanda Allah ya nuna wa Allah kyakkyawan niyya da ƙoƙari, Allah subhanahu wataala zai gadar mishi da ilimi. Bayan wannan kuma kyautata niyya ya ɗan uwa. Babu abin da ya kai kar kai karatu saboda abokinka yana karatu. Saboda kar kai karatu saboda su wane, kar kai karatu saboda ni ma in zama malami ko in yi limanci ko in yi wa'azi. Ilimin neman addini Musulunci addini ne. Ta'abbud ne lillahi subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan kai maka abin da Allah zai yi da neman ka, Allah shi kawai ya sani. Amma kar kai karatu saboda mutane ko neman ɗaukaka ko ka yi sallah a masallaci. Shi ne abin da yawanci na faɗawa ‘yan uwa na ɗaliban ilimi. Wallahi summa billahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kana neman duniya ka bar harkar karatu. Harkar karatu ba a samu kuɗi. Karatu ya za ka yi ka je ka sha wahala? Abin da ba neman duniya ake ba kuma kai ka zamanantar da shi ka ce kana neman duniya a kai. Kai kawai matsalar ɗinka ya za ka yi ka samu masallaci. Kawai muradin ka kenan. In ya zama Da lahira. Ka yi asarar duniya, saboda a duniya ta hanyar malanta, wani malami ne an ce yana da kuɗi? Ba wani kuɗi da za ka samu ta hanyar malanta, sai dai ka je ka yi kasuwanci, ko ka yi kwadugo, ko ka yi noma. Hanyar neman kuɗi daban, hanyar karatu daban. Hanyar karatu ba a samun kuɗi ta hanyar karatu. Saboda haka kar ka wahalar da kanka, ka yi abu saboda Allah. In Allah ya sa albarka a ciki, Allah sai ya zaunar da kai ko da baka da kuɗi. Allah ya baka rahatul bal, Allah ya baka tumanina. Allah subhanahu wa ta'ala alkawari shi ne, waɗanda suka yi aikin alheri a nan duniya, Allah zai rayar da su rayuwa kyakkyawa ko da ba su da kuɗi. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'maluna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka yi aiki na gari, mace ko namiji, in dai Allah ya ga kyakkyawan niyya tattare da kai da ayyuka nagartacce, Allah zai rayar da kai kyakkyawan rayuwa. Baka da komi, amma duk abin da mai kuɗi yake samu, Allah kai ma zai baka ka samu ɗin. Duk rayuwar da mai kuɗi ya yi, kai ma kana za ka yi, amma ba kuɗi ne kake da shi ba. In Allah ya ga niyya saliha tattare da kai, Allah zai baka wannan. Saboda haka ya ɗan uwana, ka kyautata niyyanka wurin neman ilimi. Kyautata niyya. Allah ya ce: "In ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum." In Allah ya ga kyakkyawan niyya tattare da ku, Allah zai ba ku alheri kuma Allah zai gafarta muku kurakuranku. Saboda wannan, ya ɗan uwa, ilimin addinin Musulunci yana da muhimmanci. Mu kyautata niyyar mu kuma mu yi ijtihadi. Lan tanala al-ilma illa bi sittatin: sawmika an majmu'iha bi bayani zaka'in wa hirsin wa ijtihadi wa bulgati ustazi wa tuli zamani. Haka wani malami yake, wai ba ka samu ilimi ba sai ka haɗa abubuwa guda shida. Illa bi sawmika mutuwa bi bayani zaka'in, hankali, tacaccen hankali. Kar ka rabar da hankalinka. In kana son ka yi karatu, ka yi wa kanka nizam, ka cire lokacin aikinka, ka cire kuma lokacin karatunka. Amma ka ɗauka kanka kai ba mai neman kuɗi ba ne, kai mai karatu ne, kana neman kuɗi ne saboda kai karatu. Yanzu misali, kullum kana fita kasuwa, kaddara kana da jaka 5 a cikin aljihunka. Wannan ranar kana da jaka 5, kana buƙatar zuwa kasuwa? In aka ce akwai karatu wuri kaza, ko ranar nan an yi musadafa da karatunka, tun da kana da abun cin abinci a wannan ranar, kar ka damu, gobe na Allah ne. Ka je, hirsunka akan karatu ya fi abin da za ka samu na duniya. Shine niyya da ijtihadi. Zaka'in wa hirsi wa ijtihadin, ƙoƙari, wa bulgatin, kuma taro da kabo. Bayan da za a yi a yi karatu ba tare da ana da wani ɗan abu da ake ɗan jujjuyawa ba. Ɗalibin ilmi, ka yi wa kanka nizam. Gidan wani za ka je ka karantar saboda larura. Mu ban ma ganin kamar hal ne talibin ilmi ya kai kanshi gidan wani yana karantarwa. Wannan za mu zo mu tattauna nan gaba. Muna ba wa ɗaliban ilmi ma, in ba saboda larura ba ne, mutane su turo da almajirai su zo masallaci a karantar da su, amma ba kai ne za ka ga wurin ba. To wannan duka wani waje ne za ka samu ka karantar a baka wani abu, a wani kasuwanci ne za ka yi a mako sau biyu, uku. Kar ka shagalar da kanka. In ka ce za ka nemi ilmi na gaskiyar, to sai ka ba wa kanka haƙuri, wasu sana'a ba zai yi maka. A ce kullum kai ne asgane, ƙarfe 8 za ka tafi, ba za ka dawo ba sai ƙarfe 6. Kaga yawanci lokacin kasuwanci yake, ilmi abin da ya samu kankani ne. Saboda wannan dole a samu taro da kabo. Wa bulgatin wa suhbatin ustazi, kuma abota da malami. Abota da malami, yayan uwa, suna da muhimmanci sosai. Ku yi abota da malamin. Kar ya zama talibin ilimi kawai alakan shi da malami alakan karatu ne. Yawanci abin da yana mamaki yawa daga cikin talaba kenan, mutum ya daina karatu a wurinka, kamar bai ma taɓa san ka ba a duniya. Ya manta abin da ka karantar da shi, aya ɗaya, hadisi ɗaya da ya wuce shekara 10 da ya wuce, da ya riga ya manta. Wannan kuma shi ba wafa'a ba ne, ba husnul wafa'a ba ne. Kada ya zama talibi yana da wannan hali. Suhbatu ustazi, ka yi abota da malami, ka kira malami ka gaishe shi, ka kira ku yi kai mishi ziyara. Ya zama akwai tarabu tsakaninka da malaminka, ko da ma babu karatu.
Ko da ma yanzu ka bar karatu, ko da ma ka kai marhalan da malamin ba zai iya karantar da kai ba nan gaba, malamin ka ne baya zama almajirinka. Saboda wannan wasu batu ustazu wa tulu zamani, kuma jan lokaci. Saboda wannan, yayan uwana, a ilmi marahil ne ya kamata mu kaddamar da ilmin karatun Alkur'ani, mu haddace Alkur'ani, abu na farko. Abu na biyu, kai siya mu komo wurin ilmin lugha, ulumul lugha yana da muhimmanci sosai. Abu da yawanci talaban mu yanzu ba su damu da shi ba kenan, ulumul lugha. Bayan mutum ya san Qur'ani, ya haddace shi, farkon abin da zai wajaba akan wanda yake neman ilimi ya zama malami, ya karanci ilmin lugha. Ba abin da ya kai shi. Wa kana matluban ashadda talabi min alwara hifzu lisan al-arabi kay yafhamu ma'ani al-Qur'ani wa sunnati daqiqati al-ma'ani, wa nahwu qawla awwal al-ulama'i bil kalam dunahu lan yufham. Haka Yahya bin Yusuf al-Amri yake. Yace wai abin da ake nema wurin matashi wanda yake neman ilimi shine mutum ya ake hankali, matluba shi talib min alwara hifzu lisan al-arabi, ya kiyaye harshen Larabci. Me yasa ne? Kay yafhamu ma'ani al-Qur'ani, saboda da Larabcin ne zai san ma'anar Alqur'ani. Wa sunnatin daqiqatil ma'ani, kuma akwai wasu sunnoni da suna da tanshi, yana ɗaukar mutum, ba za ka iya ka fahimce su ba sai da ulumul lugha. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya sa albarka cikin wannan ɗan kaɗan abin da muka samu. Allah ya amfane ni, ya amfane ku baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo, matasan mu Allah ya ba su ilimin addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala, talaban mu Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata niyyar su, Allah ya ba su ilimi ingantacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu baki ɗaya. Barakallahu fiik.